Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana Nigerian, yan uwana African, yan uwana na cikin ƙasashen AES, ina muku gaisuwa da fatan alheri. Wannan bidiyo yau na hamdala ne ga gwamnatin CNSP. Sai mu ce alhamdulillah. Waɗanga hotunan mutanen da kuka gani na aza. Ishe mu muna nan muna kuwa, ishe dai gwamnatin CNSP ita ce an maganin su. Ishe tana da maganin su, ba mu sani ba. Yanzu masu biyar shahukansu, ku sake diba shahukansu ku gani me ke faruwa a shahukansu. Masu biyar su ma da yawa sun aje su. Saboda yau ka ɗauka alal misali ma, tunda wasu da yawa ba san waɗanga ba, ku diba a Mai Dalili ku gani. Masu biyar shahukan Mai Dalili, ku diba. Sai yayi bidiyo, ka ga dibi bidiyo shi, ga ya azo bidiyo ma ba ga waɗanda suka ba ma mutane da yawa waɗanda za su sauraron bidiyon shi, saboda da yawa sun gano cewa ƙarya ce aka yaɗa mu. Yau kai ka hito ka ce abu kaza ya faru waje kaza, kaza ya faru waje kaza, sahiya waye ka ji an ce an buɗe usine kaza cikin ƙasar ku. Gobe can Mai Dalili ka saurare ya ce maka an kai hari wuri kaza, an kashe mutum kaza. Sahiya waye ka ji an ce an buɗe wani usine wuri kaza. Tun nan za ka sanin mutumin nan ƙarya na yaka yaɗawa. Da yawa sun gano cewa waɗannan mutanen ƙarya suke nan suna yawon yaɗawa. Kuma gwamnatin CNSP, wagga hanya da kuka sa gaba ita ce an maganin su. Hanya wadda ga maganin su ita ce wagga ta buɗa ta construire. Kullum a ce kun yi construire kin wani sabon aiki, wannan ita ce ga maganin su. Tunda 'yan Nijar ba mahaukata ba ne, mu 'yan Nijar ba mahaukata ba ne, mun san abin da muka yi, mun san aikin mu. Yau kowa ya san gina kuma an san dambale. Kowa ya san gina, ya san dambale. Ina so don Allah ku rubuta mana a comment, usine nawa aka buɗa cikin shekara 13? Sannan kuma ku sake ku rubuta mana usine nawa aka buɗa cikin shekara ɗaya. Za mu ga usine kin da yawa a cikin shekarun. Ƙasa ba yanda za ta yi ta ci gaba idan babu usine. Yau in ƙasa ta yi usine ɗaya, za ka iske kusan mutum 200, mutum 150, mutum 100 suna aiki a usine ɗaya. Yanzu idan ƙasar mu ta samu aka buɗe usine 10 irin haka, mutum dubu nawa za su aiki 'yan Nijar? Yau 'yan Nijar sun yi kowa tahiya zuwa wurin biɗa ƙasashen waje. Ishe ƙasar mu kuma tana da arziki. Bayan daga farko an ce mu duk wata 6 na ƙarshe ƙasar mu ma'aikata ma biya muna da aka yi. A lokacin mu muna jin tsoro, muna jin tsoro, muna to kullum muna kwana hannu ga gaba kayan mu tashi saya waye, muna jiran menene Allah zai kuma zai yi da Nijar. Tunda mu an tsorata mu da cewa kuma haka na 'yan Nijar da yawa tsoron ga da aka ba su, wallahi shi ne da yawa suka tsorata da shi. Waɗancan shugabannin sun ce a wata 6 na ƙarshe, duka shekara wata 6 na ƙarshe, ƙasashen Turai na ga biya muna kuɗin haya na ma'aikatanmu. Kuɗin, na ce kuɗin haya, kuɗin ma'aikata, kuɗin aiki na ma'aikata 'yan Nijar duka gaba ɗai, kuɗin aiki ƙasashen Turai na ga biya muna duk wata 6 na ƙarshen shekara. Kenan rabi na gwamnatin Nijar ga biya can farko, ƙasashen Turawa su biya muna rabi. Yanzu gashi mun ga an yi shekara guda, bancin shekara guda ga kuma kullum muna jin an yi wani construction, wani aiki na ɗimbin miliyoyi, kuma ana nan ba ma'aikacin da ya hito ya ce yau gashi ba a biya su kuɗin aikin su ba. Ba mu taɓa ji an hito an yi grève na guda ba waɗanda aka ce yau ba a biya mu abu kaza ba. Kenan 'yan Nijar kusan cewa abubuwan da aka faɗa mana ƙarya na aka yi mana farko. An ɓata ma 'yan Nijar kanu farko da cewa Nijar ba ta da arziki, ishe ba haka ba ne. Ƙasar mu ta Nijar tana cike da ɗimbin arziki, wallahi yanzu na mun ka sani. Kuma waɗanga shugabanni wallahi muna musu godiya, muna gode ma waɗanga shugabanni da suka waye muna kanu. Kowa ya gani kwanaki abinci wanga da aka rabawa dubu nawa aka sai farko, ONG na aka kawo mana shi a tara a arna, yanzu dubu nawa aka saya? Kuma ya hito soja ya hito ya gayyace ƙasar Nijar da kuɗin 'yan Nijar an sai wannan abincin. Babu ƙasar wata ƙasa, babu dalar wata ƙasa ko dala guda ciki. Kuɗin Nijar ne aka sayi wa'annan abinci, kuma na 'yan Nijar ne. Don haka 'yan Nijar, ba abin da Nijar ba ta iya yi yau. Abin da muke so, shugabannin suna neman goyon bayan mu, bakin abin da za mu iya yi masu, mu masu goyon baya. Wallahi shugabannin ga, na rantse da Allah da Annabi, sun san inda kan Nijar ga ciwo. Da abin da za na gaya mu Nijeriya waɗanda aka ɓata ma kanu yau, kun sani aikin ga da aka ana yi ciwon ido ne ba ciwon ciki ba ne. Abin da babanka bai yi maka ba cikin shekara 13, sai ka ga baban wani ya zo ya yi ma shi cikin shekara 1, ya ƙara ya maimaita ma irin wannan, kuma ya yi wani, ya koma ya maka wani. Shin saboda Allah da Annabi me yasa ba ka gode mishi ba? A rabuwa da babanka, amma dole wannan uban wani da ya ma wannan, ko ba ka san hidar ka gode mishi, tunda abin da ubanka ya ga zai maka ne, uban wani ya zaka ya maka shi. Ga kuɗi ga Niger, alhamdulillah, Niger kowa ya sa a gwamnatocin gar suka zo na daga bayan ga sun isko a kuɗi Niger, tunda sun isko harkoki na kuɗi na ko ina wani waje.
An buɗe harkoki na kuɗi, ga essence na hita ga Nijar, ga menene, uranium namu an ɗauka an ba Turawa su yi yanda suke so. Sata zage na aka yi mana farko. Uranium kinmu da aka ɗauka ga shekara, abin da suka ɗaukan nan ba wai kuɗin da suka cewa suna biyan ma'aikatan mu ba, ba misalin wa'annan kuɗin ba ne da zinare mu da aka yi ta da ita. Yanzu duka gwamnatin Tchiani ta zaka ta ce ko alama waɗanga kayan 'yan ƙasa na 'yan ƙasa ne. Ni ba sai na zaran ga ba, ina son ku rubuta a comment abubuwan da aka yi na wanga karo da na wancan karo, ku zaran ga mana ku gani. Ba da kwantarori waɗanda dai muka ganin wancan karo suka ba da ba, irin kwantarorin da kuka gani, waɗanda kuka gani an yi ba bisa ka'ida ba, saboda an ba da kwantara abin da daidai a yi miliyan 100, an ce an yi shi miliyan 400. Kun ga irin waɗannan abubuwan su suka kashe mana ƙasa. Bakin abin da suka sani daga su sai ɗiyansu, su ɗauki ɗimbin kuɗaɗeni su kai banki na duni na ƙasashen Turai su arna, waɗanda ko mutuwa ka yi an rasa waɗannan kuɗin. Ba wani wanda ya buɗe wani usine a ce wanga usine ɗin tsohon ma'aikaci kaza na wane da arna waɗannan kuɗaɗen da kuka yi, da a ce usine usine na kuka buɗa, ko kuma wasu kamfanuka, ko kuma wasu manyan gonaki na kuka buɗawa waɗanda 'yan Nijar ga iya su yi aiki ciki. 'Yan Nijar kin ma zuwa Algeria da ina duka yawanci in kun diba aiki irin wannan na suka yi na jardin. Mi ga hana ku yi ku buɗe mayya mayan gonaki tun da kun saci kuɗin, ku buɗe mayya mayan gonaki irin waɗannan cikin ƙasar mu, 'yan Nijar su yi aiki ciki? Wannan shi ba ci gaba ne. To ba a yin haka, sai dai a sata a kai ƙasashen Turai. Mu dai waɗanda suka saci kuɗin mu na ƙasar mu, Allah ya isa mu da ba mu yahi ba. Wanda ya sata kai ƙasar Turai ya aji, Allah ya isa mu da ba mu yahi ba. Kuma waɗanga shugabannin muna muku goyon baya 100%. Wallahi tallahi ana so ba a so sai mun hito mun gayi abin da kuka yi. Kuma gobe idan kuma kuka yi wanda ba na ƙwarai ba, haka za mu hito mu gai. Da haka ina ganin cewa wani example ne shi ma wanda ya kamata ku gani, tunda kun ga wadda ta wuce, gwamnatin ta wuce, yanda aka gayin mugun halin su, aka gayin lalakun ayyukan da sun kai. Kenan ka sani kama tadinu tudanu, abin da kai sai an maka shi. Da haka